Gashi nan wannan ruwa ne da kuke gani yana haura kan titi, sannan kuma hakan ya zama kamar tamkar wani ɗan abun samun abinci ga wasu matasa, domin kuwa suna ɗan samun damar abun da za su kai bakinsu ta dalilin haka. To amma dai wannan al'amari ne na sai an taya mutane da addu'a akan cewar abun da suka rasa, Ubangiji Allah ya mayar musu, Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah ya kare afkuwar abun zuwa gaba. Allah ka rufa mana asiri. Yanzu haka ina tare da ɗaya daga cikin matasan da suke ɗan samun abinci ta dalilin taimakawa direbobi akan wannan al'amari. Zan fara jin sunan wannan yaro. Yallaɓai, ya sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi.
Abdullahi, daga wanne gari?
Daga Tsakuwa.
A gashi yanzu kamar na ga cewar kuna ɗan taimakawa direbobi ko kuma matafiya haka wajen tsallakar da su, ko?
Eh wallahi, ana dan musu jagaba sakamakon wannan ruwan ya ɗan ɓamɓare kwalta.
Gaskiya ne.
Wani gurin sun yi ramuka wallahi.
Gaskiya ne. To amma wannan yana ɗan taimakawa wajen ba da wata dama a gare ku ku ɗan samu abin da za ku kai bakin ku, ko kuma taimako kuke yi?
Eh, gaskiya ne, muna samun abin da za mu kai bakin mu har ga Allah.
To amma ya ka fuskanci ta'adin da ruwan yawa mutane a wannan al'amari na Tsakuwawa?
Mu dai wannan abin da ya same mu kawai sai dai Allah ya yi mana.
To Malam Abdullahi, muna godiya, Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Na gode, na gode, madalla, na gode, na gode, Allah ya kiyaye.